Iran ta kai hari wuraren soja 85 na Amurka a ƙasashen Bahrain da Kuwait domin ta mayar da martani kan hare-haren da Amurka ta kai mata. Tun da farko Amurka ta zargi Iran da kai hari kan wani jirgin ruwa mai ɗauke da iskar gas a mashigar Hormuz. Gidan talabijin na Iran ya ruwaito cewa an kai harin ne kan jirgin ruwan bayan ya yi watsi da gargaɗin da Iran ta rinƙa yi mashi, amma babu tabbaci ko Iran ɗin ce ma ta kai masa hari, wanda daga nan ne sai Amurka ranta ya ɓaci ta kai ma Iran hari. Sojojin na Iran sun ce sun yi amfani da jirgi mara matuƙi inda suka kai hari sansanin sojan Amurka na Sheikh Isa da ke Bahrain. Waɗannan hare-hare ba ƙaramar barazana ce ga yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimmawa ba, wadda dama tun can babban burin Isra'ila shine wannan yarjejeniya ta wargaje a koma yaƙi, saboda tun can dama ba da son ranta aka yi wannan sulhu ba.
Ta, barkanmu da warhaka. Yaƙi ta zama sabuwa fa, yaƙi ya zama sabuwa, fashi ɓarnan aiki, ɗan halak ka fasa, shege kai ka fasa. Ranar an gyara min Hausan nan, wallahi abin ya ban dariya. Yanzu labarin da muke da shi, shugaban ƙasan Amurka ya ce yarjejeniyar tsagaita wuta ta rushe. Mu dama mun sani, kuma takunkumi da aka janye ma Jamhuriyar Musulunci na sayar da fetur a kasuwan duniya shi ma an janye. A kuma labarinmu na gaba ya tabbatar da cewa a kowane lokaci komai zai iya kacamewa, ko ma in ce ya kacame, tunda a labarinmu na ɗazu na tabbatar muku da cewa an yi musayan wuta wanda Jamhuriyar Musulunci ta kai hari a gurare 85 na ƙasar Amurka, wanda an tabbatar da sansanonin Amurka da Jamhuriyar Musulunci ta kai harin, babu ƙasa ɗaya, babu guɗe da zai sake moruwa, duk ta yi pieces da su. Sai labari da muke da shi na gaba, a wajen taron ƙungiyar tsaro na NATO na ƙasan Turkiya, Ankara kenan, da ake fafatawa, shugaban ƙasan Amurka ya soki waɗansu ƙasashen Turai kamar irin su Spain, wanda Spain tana ɗaya daga cikin wanda ta ƙi yadda a fara yaƙi da Jamhuriyar Musulunci, wanda ta ce ba ita a ciki. Kuma a dokan ƙungiya na NATO, duk wanda ana shirin shiga yaƙi wata ƙasa a ciki guda ɗaya bata yadda a je yaƙin nan ba, ba za a je ba, wanda ba ita kaɗai ba, har da Turkiya. Turkiya kuma dama mun jima muna zargin ta da munafurci a abubuwa da yawa. Ku ci gaba da kasancewa da Baban Gyaran Bauchi domin samun ingantattun labarai. Duk abin da ya canja, ba gudu ba ja da baya. Allah ya ɗaukaka gaskiya a duk inda take, Allah ya karya ƙarya a duk inda take.
Abbas Araghchi, bayan ya duba irin gwamman mutanen da suka fito suka yi dandazo gurin makokin Ayatollah Al-Khamenei, a nan fa ya zo a Twitter ya rubuta cewa mutanenmu na ƙasar Iran da suka fito da kuma sojojin ƙasarmu, babu wani abu da ƙasar Amerika za ta yi wanda zai tsorata su. Wanda wannan na faruwa a daidai lokacin da Donald Trump yana ce yana ƙoƙarin walwala yarjejeniyar da ke tsakanin su da shi.
Gani ga wannan iya ishiwa da tsoron Allah. Ai duk wanda Allah ya ba dama yanzu su dama. Ai kallon tsohon gwamna man Nasiru El Rufai kaɗai ya ishe su ishara. An taka wanda aka taka, an ci mutuncin wanda aka ci mutunci, an rusa wanda aka rusa. Yau gashi Allah ya tumurmusa shi da ƙasa, ya rugurguza shi, ya fata-fata da shi. Yau gashi gwamnatin da ya kafa yake cewa duk yankin su kaf yankin arewa ba wanda dattijo, ni ma dattijo ne. Yau gashi ita ce ta shaƙe shi, ta makare shi. Dan uwa mai saurare, ka iya tura min shi zuwa gaba. To ai wannan ya ishe ka ishara, in Allah ya baka dama ka tausaya na ƙasa da kai, ka ji kai ne, kai ma Allah ya ji kanka. To yau ga gwamnatin da aka kafa ake tunanin yau za mu hau minista, za mu yi kaza, yau ita ta zama masa guba, ta zama masa tashin hankali. Ba shi ba ma, daktan sa ma an shaƙi. To in ba Allah ba wa zai yi? Su masu dariya, ai an ragargaje yan Shi'a, ai an yi kaza. To ai shi ba wanda bai ragargaza ba, an yi wulakancin da aka dama, an ci mutuncin waɗanda aka ga dama. Yau shi ma gashi Allah ya shaƙe shi, ya makare shi. Ba shi ba, shi ma ta kansa yake. Yau daktar nashi ma gashi yau shi ma ta kansa yake. Gashi duba ka gani inda kartuwa, shi ma daktar nasa an shaƙe shi. Daga duk duniya ba abin da ya fi gaskiya daɗi. Malamai suka gaya mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya isar wa da wani a lokacin da yake nema shi ba zai isar ba, shi ma Allah zai isa masa lokacin da ba zai iya ba. To yau gashi an gama cin masu mutuncin, an gama wulaƙanta masu wulakancin, an yi mulkin, gashi yau kuma inda aka kare, kuma ba a san gaba me za ta haifa ba. Dama haka duniya take, alhakin wasu.
An keta alfarmar 'yan Shi'a, almajan Shehu Ibrahim El-Zakzaky, ana wulaƙanta su, ana harbin shehunsu da ƙasa, ana duk abin da ga dama saboda mulki, gani ake kamar an hau kenan har abada ba za a sauka ba. Yau shi ma gashi Allah ya makare shi, ya shaƙe shi, ya rasa inda zai saka kansa, kuma wai ana ta yi masa adalci, shi bayan bai adalcin ba lokacin da ya hau mulki. To duk wanda ya zalunce mu, wanda Allah ba dama yau ya zalunce mu suka shaƙe mu, su ma Allah kai musu wannan shaƙewar saboda ƙadarin Muhammadu.